Barkan mu da kawo yammacin yau Litinin 21 ga wata, ko yau ne ga watan boko? Na boko, na boko, na musulunci nawa? Yau ne ga watan boko? Ɗaya ko 10 ko nawa? Yau 21 ke. Yau 21 ga watan. Ha? 21 ga watan 4, hijira 1436. Cikin babin da muke ciki na babu adabi qada'il haja, mun karanta hadisai na ranuwa eh wa anhu كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. من بقى ضيعكم. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. Anas ɗan Malik radiyallahu anhu ya rawaita hadisi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan shiga banɗaki. Yayin da ya shiga banɗaki, fa hamidu ana, ni in ji Anas kenan, ni kan kaina, wa gulamun, da wani yaron da yake nahwi kamana, sai mu ɗau idawatan mimma, ɗan gora na ruwa. Idawa da fata ake yin shi, shine kamar burgami na matafi wanda yake saka ruwa a ciki ya sa shi ya riƙe shi ya dinga tafiya da shi. To shine idawa, ana yin shi da fata ne. Sai in riƙi gora na ruwa wa anza da kuma sanda. Shi wannan anza galibi manzon Allah sallama yana tafiya tare da shi. Anza ɗin shine amfaninsa, wani lokaci annabi yakan caccakwaɗa waje in ya zama tona da ƙarfi, saboda in mutum ya yi boli ba zai tafi tsawonsa ba. Kuma manzon Allah sallama yana kafa shi wannan anza ɗin ya sa tufafinsa a jiki don biyan bukatarsa, ya zama ya masa sutura da mutane. Sannan wannan anza ɗin manzon Allah sallama in a daji ne, a fili ne za a yi sallah, shi yake kafawa ya zama masa sutura na sallah. To shi Anas dan Malik ya ce ni da wani yaro kamana mukan ɗau goron ruwa mu ɗau wannan sandan, manzon Allah fa yastanji bil ma, sai ya tsarki da ruwa. To idan muka bibiyi hadisi sai mu ga Anas dan Malik ya ce manzon Allah in ya tasan ma shiga ban ɗaki, shi Anas yakan ɗau goron ruwa sannan da wannan sandan, shi da wani yaro kamansa. To dai ce wa gulam nahwi, da yaro kamana, me manufan yaro kamana? Yaro ƙarami, don Anas yana shekara 9, tun yana shekara 9 yake hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah kuma ya bar duniya. To dai ce gulam nahwi yana nufin yaro kamansa ƙarami, sa'ansa kenan ko? To yana iya ɗaukan wannan fuskan ya zama to yaro ne kamansa ƙarami, kuma na iya ɗaukan fuskan a matsayin gulam, manufansa shine gulam wanda yake hidima manzo Allah sallama akan kira shi gulam. Yaron da yake maka hidima ana ce masa gulam, ana ce babawa ma gulam ko? To idan ya zama to kamar irin Abdullahi bin Mas'ud yana yin hakan manzon Allah sallama, in kamar Abdullahi bin Mas'ud ne ga ko ba a sa'an Anas dan Malik ba ne. Saboda haka sai ce wa gulam nahwi, da wani yaro kamana, ko dai a shekaru ko kuma a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Wannan ke gwadawan ya halatta ɗa ya yi hidima ma ɗa ko kuma a hidimantar da ɗa, tunda Anas zai ɗa ne ba bawa ba ne, kuma yana hidima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar Mughira bin Shu'ba ba bawa ba ne, yana hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar shi Abdullahi bin Mas'ud din ba bawa ba ne, yana hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma wata ɗaukaka ce a ce mutum shi yake hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ɗaukakan ta kai ko. To ya ce sukan ɗau idawatan min ma'in wa anza, goran ruwa da sanda, ‘yar sanda. To wannan ya gwada cewa Anas ɗan Malik yau idan ya ɗauki gora da sandan nan ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wani lokaci shi ɗaya yaron sai ya ɗauka shi kuma, ko kuma a'a ɗaya yakan ɗau ruwa ne, wato ɗaya kan ɗau butan, ɗaya kuma ya ɗau sanda. Yakan ɗauki me? Kenan wannan na wannan na wannan na wannan ba munawa ba suke yi ba, ba yau wannan yayi gobe wannan yayi, ko kuma wannan lokacin wannan yayi gobe wannan, a'a sanda ana zai ɗau gora ya ɗau butan abin nan tsarki, to shi kuma shi ɗaya yaron zai ɗauki sanda, sanda shi yaron ya ɗau kuma buta, shi ana zai ɗauki, su biyun da suke tafi gaba ɗaya. Ina fata mun lura. Sai ce fa yastanji bil ma, sai manzon Allah yayi tsarki da ruwa. Wannan yake gwadawan ya halatta mutum yayi tsarki da ruwa kaɗai ba tare da ya sa dutse ba. Wa in kana daga cikin magabata, kamar yadda muka yi bayani, suna kallon cewa duk sanda mutum zai yi tsarki to akwai bukatan ya fara kawar da wannan najasan da wani abu kafin ya aza hannun shi, kafin ya aza ruwa. Kawai mutum ya yi bayan gida, inda hali ya sa tishu ya fara goge bayan gidan, ko wani dutse ya fara goge bayan gidan, sannan ya wanke bayan gidan. Ne mun fahimta. To amma wannan hadisi ya gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita a yin tsarki da ruwa kawai. Don haka nan cewar dole sai mutum ya yi amfani da abu guda biyu, wannan ba wai nafsi ne wanda yake akai ƙarar ba. Niwa bisa ga su abin da suka gani ne, wasu da suke kallon a bisa ga babul da ya zamanto ya abin nan an kyautata a babin mustahabbanci ne. To ko mustahabbanci ne, sai mu duba abin da shari'a ya zo da shi sai mu ɗauka kawai. Yanzu dai abin da hadisin ne yake gwada mana, manzon Allah ya tsarki da ne da ruwa, kuma annabi yakan shiga banɗaki ne. Banɗakin nan kuma ɗayan biyu dai ana iya yin shi, ana iya yin boli, ana iya yin bayan gida. Kuma annabi ya yi tsarki da ne da ruwa kawai. Kuma bai gwada cewa ba za ka ce cewa to ai mai yiwuwa ai manzon Allah ya samu ne dutse a wajen ba, babu wani abin da ya gwada haka. Amma idan zai tsarki da dutse, yakan sa wanda zai je nemo masa dutsen, kamar yadda hadisi ya tabbata na Abdullahi bin Mas'ud: je ka nemo mun duwatsu guda uku. Ya je nemo dutse, ya samu dutse guda biyu, ya samu kashin jaki guda ɗaya, ya zo masa da shi. Annabi ya ce ya karɓi duwatsun ya riƙe, ya ɗauka kashin jaki ya yar, ya ce wannan shi ma ne yasa ne ba ya tsarkakewa. Kaga kenan wannan tsarki da ne shi kuma istijmari ne, tsarki da dutse ba a yi da ruwa ba. A sai kowanne ɗaya yana cin gashin kansa. Idan mutum akwai ruwa, musamman ga ruwa, amma kana iya ajiyewa kai tsarki da dutse kuma yayi. Akwai dutse sai kai tsarki da ruwa kuma yayi, kuma babu wani wanda ya wani, kuma tsarki yayi. Ya fahimci wannan kadiyar da kyau. Allah ya sa mu dace. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذ العداوة فانطلق حتى توارى عني فقضى حاجته. متفق عليه. مغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudul idawa, dan wannan goran. Wannan umarni ne ko kuma bida iltimas ne? Umarni annabi ya bashi, ɗauki wannan goran, ɗau wannan goran, fantale ko kuma fantalaka duka, sai ya tafi, ko kuma fantalik ka tafi, umarni kenan, ko fantalaka sai ya tafi, hatta tawara anni, ka tafi har sai ya zamanto ba na ganin ka baka gani na. Faqada hajata, sai biya bukatarsa.
Wannan hadisi annabi ya ce ma Mugira, riƙe goran nan tafi ka je ka ajiye mun kenan. Idan ka ajiye mun ka tafi yadda har ya zamanto ba zan ganka ba, za ka ganni ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biya bukatansa. Wannan yana gwada me kenan? Sutura, saboda kar ga al'aurar mutum. To in bin ajilin sutura ne bai kamata a yi nisa haka ba. Kar a ji sauti ko wari. Amma an yi bisa ga don sutura ne, ai ga bai kamata a ce an yi nisa haka ba. Tun daga manzon Allah sallallahu alaihi ya je biyan bukatan shi, akwai sahabinsa kuma yana ce ma sahabin matso, yana biyan bukatan matso, sai da ya matso dab da dab da shi kuma manzon Allah sai ya biya bukatan shi. A sai wannan nisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, malamai suka ce wannan ke gwadawan ana bukatan idan mutum zai biya bukatansa irin wannan, kar yayi a idan mutane suna ganin shi. Akwai rashin mutunci a ciki. Kawai shi kenan sai ga kawai ga ka ga mutane kawai ka zauna kana kashi wa mutane hanya. Wannan rashin mutunci kenan, shakiyanci kawai. Amma ka je wajen da ba za a ganka ba, ba wai dan ajin sutura ba ne, a min ajin la'ayi, idan dunan mutane kar su ganka, ka nisanci idan mutane. Ai ba ai mai mutunci ba zai yadda haka ya same shi ba. Kar ka yadda da wannan rashin mutunci da shakiyanci irin na maguzawa ce ina da sarki ne a garin, wai shi bai da sarki a jan, saboda haka ko ina zai iya yaye jikinsa ya je shi ya fitsari ko kuma makamancin irin wannan. Ya danganta da yanayin waje. Saboda haka idan ya zamanto waje da nisa ko kuma waje da akwai mutane, kai ƙoƙarin ka nisanci wajen da mutanen za su ganka, ko dai ka kewaya ta wajen da ya zamanto ka ɓuya ba za a ganka ba. Wannan shine mutunci. Kaga wannan al'amari mu a wajenmu an ci baya ne. Shi ɗan adam kullum idan yana ci ɗin nan yana bukatan fitarwa. Amma mu saboda rashin tunani da basira ƙasashenmu na musulmi, sai ka ga mutum ya yi ƙaton gidan mai, sai ya yi masallacin Allah ga naka a gidan man, amma ba zai wajen da za a kewaya a fitsari ba. Kuma an zo shan man nan akwai wanda an ɗauko su fasinjoji ne, wanda a lokacin suke da daman da za su iya biyan buƙatar, sai su ga masallacin sun je zai ga ba ai ba wajen kewayawa. Wannan kadahumanci ne da rashin wayewa. Gara ma ya zamanto masallacin ka mayar da shi wajen kewayawa a bakin ka bar masallacin ka akwai su da yawa, ko ba haka ba? Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura. In suka koma gefe sai su yi sallar su, amma ka sama musu wajen da za su je su yi bayan gida, wallahi sai ka fi samun lada fiye da masallacin da kai. Amma mutanen ba su da wannan tunanin. Sai ka ga cewa an yi katuwar tasha, an yi katuwar tasha, amma a gama tashar nan a cikin tunani a plan ɗin tashar nan wallahi babu bayan gida. Sai wani ne zai zo shi ya nema a bashi fili ya yi public toilet. Amma ba wai tsarin tashar ne da plan ɗin tashar ya gwada cewa akwai bayan gida ba. Duk rashin wayewa ne wannan. In ka je ƙasashen da suka waye za ga daga nan zuwa nan wallahi sai ga a hanya yanzu tafi ko Saudiya ka gani. Tafi ko Saudiya ga kana tafiya duk wani waje da ka samu cewa wajen cin abinci ne, to wallahi akwai makewayi. Duk wajen da ka samu wannan wai abin da ake ce masa wai restaurant ne, matsam ne, to akwai katafaren ainihin wato abin nan ishe su, akwai katafaren kuma wajen kewayawa. Kuma wajen kewayan kar ka ce a'a da na maza daban da na mata daban, kuma 24 sa'a ruwa ne, 24 hours ruwa ne, wuta ne, duk akwai a ciki. Kuma 24 hours ɗin nan akwai masu gyaran toilet, saboda sanin muhimmancin ɗan adam. Amma duk da haka sai ga saboda irin wannan environment ɗin da ya zamanto al'ummar mu suka tashi ga fa bayan gidan, amma saboda shakiyanci irin na ɗan Najeriya, ga bayan gidan wai ba zai shiga ba, sai ya ɗauki ɗan goron ruwa sai ya ce wai zai zaga ta can, sai ga yana tsula fitsari wallahi a waje, ga bayan gida zai zaga bayan gida, bayan gida ya je tsula. Wannan sai da kuma saboda irin orientation da ya samu ne, wayewar da ya samu, shi irin civilization ɗinsa kenan. Kaga ya zama uncivilizable man. Wannan uncivilization ne, wannan rashin wayewa ce. Wasu irin wayewa ce ga bayan gida, wani irin dabbanci ne kuma ga bayan gida ka shiga kawai ka biya bukatan ka, sai ga mutum ya kewaya, mata kuma ga suna wucewa kana suna kallon ka kana shaki kawai.
To kuma bayan wajen cin abinci, in ka samu restaurant ka samu wannan, wallahi duk wani gidan mai, duk wata gidan mai inda ta kai gidan mai, musamman a hanya, kamar ka tashi daga nan zaka tafi misali a ce Gombe, to zaka samu akwai gidajen mai kamar misalin biyar. To duk waɗannan gidajen man akwai wajen cin abinci, akwai masallaci, akwai kuma banɗaki. Haka kawai a hanya za a ga cewa an kuma yi banɗaki shi ma na musamman wanda za ka shiga ka biya bukatarka. Amma duk da haka shekiyanci shi ma haka za ga jikin harami ma gefen haram sai ga cewa wajen da ake aiki akwai mashru'a na Umar bin Khattab, wani gine-gine da ake, sai ga mutum dan Najeriya sai gan shi da dan abun fiye wata wai ya je shi yana tsula fitsari a wajen. Shekiyanci a hanyar masallaci, shekiyanci. Wani irin wayewa kenan irin wannan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Mughirata bin Shu'ba, ɗau goran nan ka tafi har sai ya zamanto ba ni ganin ka baka gani na. Manzon Allah ya biya bukatansa. Wannan ke gwadawan cewa kada ka yi biyan bukatanka a idan mutane, kada ka yi biyan bukatanka a wajen da mutane za su dinga kallon ka, ba daidai ne ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wani ruwaya na Ibn Majah daga Jabir, Jabir dan Abdullah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun fita tare da shi, duk dai saboda sattara din. Yace mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wata tafiya da ya zamanto muka yi. Sai ya ce fa kana la ya'til baza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la ya'til baraz, baya zuwa bayan gida a jeji, baya zuwa hatta ya giba fala yura, sai annabi ya tafi yadda ya zamanto ba a ganin sa, ya ɓace ma ba a ganin sa tukuna kafin nan ya biya buƙatar shi a jaji ma ba. Allah ya sa mu dace. Sai kenan an shar'anta cewa mutum idan ya zamanto zai biya bukatansa sai ƙoƙarin ya nisanci mutane. Shi sa malaman fiqhin malikiya ma suka ce to dole ne idan mutum zai biya bukatansa ya nisanci idan mutane, ya nisanci kunnen mutane, ya nisanci kuma yadda za su ji karni ko kuma bashin ko warin abin da ya zama ke fitarwa. A sai kenan wannan musulunci ya zo da cewa ta ko ta ina ba a buƙata a cuci ɗan adam. Kai kar ka cutu, wani kuma kar ya cutu. Ga wani idan ya zama to aka ce cewa yadda ya tafi ya je ɓuyan nan, idan da zai ga alaman wani ma ya gifta, to kuma ya gama bayan gidan kenan. Wallahi kuwa ba haka ba ne? Ka gani, saboda yana da mutunci, yana ganin shi in dai har akwai wani kusa da shi to wallahi ba zai bayan gidan ba, kuma duk yadda ya haka haka zai haƙura. Wani ko shi ko bai damu ba ko? To kar ka cutar da wani, wani kar ya cuce ka. La tazlimuna wala tuzlamun. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ittaqul la'anaini alladhi yatakhalla fi tariqin nas aw dhilluhum fi tariqin nas aw fi dhillihim. Rawahu Muslim. Abi Hurairah yaddan Allah shi tabbata gare shi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ittaqul la'anain, ku ji tsoro dan ittiqa shine ittiqa'ul wiqa'a min al-hadath, wato karki garkam da garki, ka tsare kanka daga abin da aka hana. In an ce ittaqullah ma'ana kenan ka ɗauki garkuwan da zai tsare ka da fushin Allah. Amma an ce ittaqul la'anain, ka ji tsoron, ka kiyaye kanka daga wajen la'anoni guda biyu. Annabi haka ya ce, ka kiyayi wajejen tsinuwa guda biyu, wajen la'ana guda biyu, la'anai kenan. Sai aka tambaya annabi to ina ne wajen tsinuwa guda biyu, ina ne wajen la'ana guda biyu? Sai annabi ya ce annabi ya takhalla fi tariqin nas, wanda ke biyan bukatansa a hanyar mutane. Ka samu hanyar mutane ka tsuguna ka yi musu kashi, to ka bijiro da kanka wajen la'ana. Kar ka ce wai shi ba ubanka ba ne, wallahi ya tsine maka sai ka maka. Ka sa ko wanda ke gon ka tsine mun kai ubana ne, ka san baki kuwa? A baka san baki ba, Allah baka san baki ba. Sai ubanka ya ma bakin bai kama ka ba, wani kawai sai maka bakin sai kama ka. Tabbas kamar irin wannan wajen shi baya buƙatar da ɗan tasha da wanda ba ɗan tasha ba, duk ɗaya ne, in ya tsine ma sai kama ka. Don annabi ya hana. Ku ji tsoron wajen la'ana guda biyu, Allazi yatakhalla fi tariqin nas, wanda yake biyan bukatansa a hanyar mutane, aw fi zillihim, ko a inuwar mutane. Sai annabi yake tariqun nas, hanyar mutane. To hanyar dabbobi ba ya shiga ciki, ko kuma duk wani hanya ya shiga ciki, ko in dai hanya ne kar ka yi, ka koma gefe. In hanyar dabbobi ne ana samun mutane ma suna bi, amma dai labi dai ya riga an san shi na shanu ne, sai kawai mai koran shanu shi ko shi kaɗai ne ko, amma mutane, hanyar mutane. Shi ne sai zamanto malamai suka ce tun da annabi ya ce fi ɗariƙin nas, hanyar mutane, a sai ba kowane hanya ba ne. Za a iya samun hanya in dai ba na mutane ba ne, mutum zai iya biyan bukatansa. To wasu malamai ko suka so mu tattauna suka ce to tun da yake haka ne, idan ya zamto hanya ɗin yana da faɗi, mutane suna bin tsakiyar hanyar ne, gefe da gefe, mutum yana iya biyan bukatarsa ko ba iyawa? Ha? Zai iya biyan bukatarsa bai faɗa hanyar mutane ba? Ba zai iya ba. Idan kana tafiya fa kenan.
Malam, saboda maganar farko nan da annabi ya shiga ya yi nisa.
Mm.
Aka kai man gurin abin zagawa nan.
Eh eh.
Saboda gudun warin ma.
Eh.
Ko da mutane ba sa gun warin zuci wanda ke yi.
Yace ai wari ma na iya tasowa ko da a gefe. Wari ma na iya tasowa. To daman daga cikin abubuwan da ya zamanto illan da ke cikin yin bayan gida a hanya ko a inuwar mutane, akwai cutatarwa da yawa. Cutarwar farko shine kaga tana iya yiwuwa hankalin mutum bai je kan abin da ya zamanto kai akan hanyar ba, kawai sai ya sa kafansa a ciki, ko da takalminsa ne sa a ciki, ransa zai ɓaci ko ba zai ɓaci ba? Ransa ya ɓaci, ka sabbaba masa neman wani abu, in ruwa ne ma tare da shi, abin da ya ajiye zai alura da shi a lokacin shi ne zai kuma wanke wannan wajen, ka daɗa cutatar da shi. Abin da ya riƙe zai sha shi ne zai wanke wannan wajen, ka daɗa cutatar da shi. Wajen wanke wannan kuma in hankalinsa iya dubu sai ya tashi, don ko ba nasa ba ne najasa, ko da nasa ne balle kenan. Babu mafi ciwo a najasa a ce najasar da ba naka ba, sai dai kuma in na uba ne, ko tsakanin uba da ɗa, mata da miji, wannan kuma akwai tausayi wanda ya zama to ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Shi kuma na ɗa ko ƴa wanda zai ma uba ko za ta yi ma uwa, shi kuma akwai wani abu wanda ya zama to na neman lada, mutum ya ji shi kamar turare ne ma almiski. Yes? Ba damuwa shi, amma a ce kawai nan zoge kawai kawai sai gaba ka saka kafa. Ai shi ne Bahaushe wani kalma ya ce wai abu haushi, abu mai ba da haushi shi ne tuntuɓe da ɗanyen kashi. Ko babu ba zafi kam, amma da ciwo ko da zafi ana yin gulando ne, ba yin gulando, amma sai ya gwanda ka daki dutse a bakin shi. To kaga cutarwa ɗaya kenan. Cutarwa na biyu shine za ka sabbaba mutane, ka canza ma mutane iska. Iska na tasowa kawai sai ka ji wari, ka cutar da su. Cutarwa na uku kuma hanyar su ne da ya zamanto suke bi, in sun zo in sun la'akari da abun ma sai sun bi suna su kewayawa. Ina fata mun lura. To sai aka ce hanyar mutane, a sai banda hanyar da ba na mutane ba. To sai wasu malamai suka ce to au fi zillihim, ko inuwarsu, inuwan me? Inuwar mutane. To wannan duk wani inuwa ne ake buƙatar mutum ya nisanta kare ya bayan gida a wajen, ko kuma sai inuwan da mutane suke zama? Eh? Inuwan da mutane suke zama. Kenan mutum in ya je ya samu wani inuwa ma kawai in dai ba mutane suna zama ba zai iya yin bayan gida? Ba zai yi ba.
Saboda akwai wasu kuma wasu wanda ke mutane ne masu bayi ne ba a ganin su.
Eh eh.
Kuma suna yin za a yi mai za mu zai.
Su ba yi maganar su, mutane aka ce wanda ake gani.
Allah shiga mata.
A wannan maganar hukuncin hanya shi kuma daban, inuwa kawai muke magana. Eh, inuwa, ka je ka samu inuwar mangoro ko ka samu inuwar wata kuka ko wata giginya ko inuwa kawai wanda mutane ba suna zama, mutum zai iya bayan gida ko ba zai ba? Me yasa?
Wani ne ke zuwa wucewa. Wani
Kuma wani ba zai iya zuwa ba kuma har yanzu. Wani kuma na iya zuwa ba zai iya zuwa ba. Wato mu gane cewa akwai wata inuwa daman da ɗan adam ko kuma mutane sukan iya riƙe wannan inuwa ɗin su ce sun mai da shi ɗan wani majalisar su. Ba haka ba ne ba? Sun mai da shi majalisar su, an riga an saba, har ma an ga wajen da ga alaman lalle ana zama a wajen. Ko dai saboda share shi da suke yi, in sun share kyansu sukan ɗan kakkawar da shi su gyara wajen zaman su. Kaga wannan mutane ne ke zama. Amma haka kawai ba su ba su a jeji kawai rana na da kanka, kaga wani inuwa sai ka shiga ka je ka yi bayan gidanka, in dai ba inuwar mutane ba ne. Domin annabi ya ce au fi zillihi, ko inuwar mutane. Amma in inuwar mutane ba su zama fa, eh, za ka iya, babu abin da ya hana ka. Sai dai kawai iyakaci inuwar ne. Akwai hadisi wanda za mu je mu gaba za mu same shi, wace iri ya danganta da wace irin bishiya ne, inuwar wace irin bishiya ce. Ina fata mun lura. To kadiya zai taso, kaga abin da yasa ana bukatan kar ka cutar da mutane ne, ka hana su su zama a wajen. Na farko in kai bayan gida za ka hana musu zama a wajen, ta wajen da suke shan iska, musamman ma irin wannan lokaci bazara, za ga cewa mutane musamman ƴan uwana a ƙauye, za ga cewa galibi sai ga mutum ya je shi gindin bishiya ya zauna, ko sun je sun gindin bishiya sun zauna. A nan ma za ka samu cewa wasu mutane za ga cewa sun ɗan yi gurufin kansu, su ɗan fita ɗan wajen gari, ɗan bayan ganuwa, ɗan wani ko anguwa ne in akwai wata mangoro, za ka suna ɗan zama a gindin wajen, ana ɗan huta, ana ɗan lasari, ana hutawa, ɗan shimfiɗa tabarma, ɗan wani kwali, a ɗan yi bacci a huta, ɗan kai nuran garjin rana. In kai bayan gidajen za su zo su zauna wajen, ka cutar da su, ka ɓata wajen. To wannan suna zama ne don su huta. Sai aka yi rashin sa'a aka samu inuwar bishiyar, abin da suke zama suke yi shine suna buga caca kawai. Caca suke yi, ana buga karta, ko kuma su a dandazon kawai irin 'yan cin naman mutane ɗin nan ne. To ya mutum zai je shi ya zabga kashi a wajen saboda ya kore su a bari yin caca, saboda ya kawo da munkari koya? Eh, wai amma abin da suke yi ai, wai abin da suke yi ne suna caca ne a wajen. Sai ka yi kashi a wajen saboda kare ya zama to su zo su suna shan inuwan Allah, suna saban Allah.
Malam, To a cikin magana malam ba yi kususiya ba.
Eh.
An yi kullun kulliya ne ba mana kususiya ba, tunda kullun kulliya ne ba za mu gane za a iya bata na yan caca abin na mutanen kirki babu da yake
Eh.
Babu kullun.
To tunda saban Allah suke, sai a je a yi kashi a jan. Kar to a ba da ba a inuwa ake magana. A wajen da suke zaman za a je a yi kashin, bai halatta a yi ba. Eh. Yace ba a cin kuɗin mummuna da mummuna. Eh, sai ga ɗan caca ya zo ya zabga ya zabga la'ana ya ta kama ka, bakin ɗan caca ya kama ka kenan. Sai ka zo ni tsinin ya ga mana ya mana kashi a jan da muke dan. Shi ne matsalar fa. Ta san mutum yana tafiya a hanya ya ga kashi sai ji wani a nan ne da ya zo shi kashi a hanya. Ka san kalmar mutane kawai, su da ana kawai. In inuwa ne ma ka ji wani a nan ne dan Allah da ya zo shi mana kashi. Shi kenan sai ya bi mutum la'ana ɗin. To shi ne ake gudu. To sai aka ce idan suna cin naman mutane ne, ko suna cashen ne, ko giya ma suke sha a wajen, baya halatta ka zo kai kashi a wajen, baya halatta. Domin tana iya yiwuwa ai su ƙare shan giyarsu sun tafi kenan, kuma sai a samu su jama'a su kuma sun zo shan inuwar su ba shan giyar suke ba, in su zo kashin ba ko da su ɗin ne ba. To su ma masu shan giyan abin da aka ce a je a musu kashi ko a je a musu wa'azi, sai a je a musu wa'azi, ba kashi da a musu ba, kashin ba zai kore su ba. Amma ka musu wa'azi sai su daina shan giya. Amma idan ka musu kashi sai su canja wata inuwa, ba shi kenan ba, ka je ka sake su sake yi su ma, daman kashi da kashi ne. To Allah ta'ala ya sa mu dace, mun dai fahimci wannan ƙabiya da kyau. Saboda haka kenan ya haramta mutum ya yi bayan gida a hanyar mutane, ya haramta mutum ya zamanto ya yi bayan gida a inuwar mutane. Kuma kenan wannan ya gwada cewa A ce wanda ya tsine ma wanda ya kashi a hanya bai da laifi. Ba a ce kai kai kai, ya za ka tsine masa? Bai da laifi, domin Annabi ya ce ittaqu la'anai. A sai akwai tsinuwan kenan, ana yin tsinuwan. Saboda haka kenan duk wanda ya tsine ma wanda ya kashi akan hanyar mutane ko a inuwar mutane, shi da ya laifi ba. Yawan fahimci wannan. Wa zada Abu Dawuda an Mu'az radiyallahu anhu wal mawarid, wa lafzuhu ittaqul mala'in ath-thalatha: al-barada fi al-mawarid wa qari'at at-tariq wa az-zil. Wa li Ahmad an Ibn Abbas aw naq'i ma'in, wa fihi ma da'afun. Abi Dawuda ya yi ƙari a hadisin Mu'az bin Jabal, ba hadisin Abi Hurairah ba, cewa wajen ma ba biyu ba ne, waje uku ne, wal mawarid da ainihin wajen matuzgar ruwa. Wurud shine wajen da mutane suke tuzgawa su je su sha ruwa. Walamma warada ma a Madyana wajada alaihi ummatun minan nasi yasqun. A sai wurud shine ainihin wajen da mutane suke zuwa su tuzga don su sha ruwa. Gaci. Wajen da mutane suke zuwa. To yana iya yiwa ya zamanto in an ce gaci sai zamanto na wani tafki ne ko na wani kogi. Amma in an ce wurud shine wajen da ya zamanto dai mutane suke iya tuzgawa. Akwai imkaniyar ruwan ma ba yawa yake da shi ba, yana gudu. To wanda duk ya je kan ruwan nan yayi wurudi ma ruwan. To wannan wajen ba bukatan ka je ka ce za ka yi bayan gida mutane, kuma ga wajen da mutane suna zuwa suna shan ruwa, ka je ka tsuguna a wajen ka yi bayan gida. Ai kaga dabbancin ya kai dabba, ko ba haka ba ne? To shine mawari. Shine ya ce wa lafzuhu ittaqul mala'in thalatha, ku ji tsoron wajen tsinewa guda uku, albarada fil mawarid, yin bayan gida a wajen tusgawar ruwa, a wajen da mutane suke tusga ma suke shan ruwa, wa qari'atut tariq, da tsakiyar hanya. Yace da me? Tsakiyar hanya, qari'atut tariq, tsakiyar hanya. To gefe fa sai ka ce a wannan cewa da ya ce wa qari'atut tariq, gefe ma kenan ya shiga ciki. Amma wancan kan ai ya ce fi tariqin nas ne, bai keɓance ba. Amma wannan kuma sai ya keɓance, ya ce wa qari'atut tariq, da tsakiyar hanya, gefen hanya fa zaka iya komawa kenan kai, ko sai ka ce hanyar mutane ko? To amma akwai hanyar mota ne, na mutane ne ko na mota ne? Eh? Ya kamata fa mu gane irin wayannan abubuwa din, dole sai mun samu musu da hukunci. Kana tafiya daga nan zuwa har Gombe, kana tashi daga nan Kano, ka tashi daga nan zuwa Jos, ka tashi daga nan zuwa tafiya kake, buƙata zai kama ka. Shin idan aka yi fakin mota kana iya samun gefe shoulder ka biya bukatan ka a wajen ka tashi ka koma mota, ko a'a nan ma hanyar mutane ne? Hanyar mutane ne? Hanyar mutane ko hanyar mota?
Wannan saboda maganar ba, in dai canza wurin da ba za a ganka ba ne, za ka iya biya buƙata, amma in gurin da za a ganka ne, ya gane.
Akwai shantar da ba za a ga mutum ba ko?
Ai ma da yanzu ne mana abu a takura. Don kan kai ne ka guda ta.
Ba ga titi ba? Ai ga titi, ga wajen da ya zamanto kuma gaban hanya nan wanda ake zuba masa ɗan dos ɗin nan. Eh, to gangara za ka yi cikin ciyawa ko kuma kana da daman in boli ne ka yi bolinka a wannan gefen wajen a shoulder. Eh. Amma akwai bambanci tsakanin boli da bayan gida. Eh. Sai kai fakin motanka sai ka koma ta bayan motan. Wa zai ganka? Sai kai a shoulder. Kaya hanyar mutane ko kaya hanyar mota? Hanyar mutane ne? Ya ce hanyar mutane ne, hanyar mota hanyar mutane ne. Je ka dinga tafiya a kayan mu gani. Je ka dinga tafiya akan titin.
Gane ka dinga ce wata rana saboda ba mutane su dinga tafiya a wajen haka. Tsayawan ai an tsaya ne don biyan buƙata wai. Eh. Ya ce wani lokaci ai mota za ta iya lalacewa, kuma zai shiga ƙarƙashin motar, sai a rashin sa'a sai ta tsaya a daidai wajen, kuma gashi kayi bayan gida a wajen, ya zai kwanta su yi, sai ya tura motar, don ba za ta turu ba kuma fa. Eh. Yace akan samu mutanen ƙauye ma suna tafiya akan shoulder. Shoulder da ya zama to hanyar mutane kenan ko. To wannan hadisi daman da ya ce wa qari'atu tariq wa zil da inuwa, ruwayan Ahmad ne, wajen kuma Abdullahi dan Abbas ya ce au naq'i ma'in, sabanin wal mawari, wajen da ruwa ke sauka kenan, idan da ruwan yana gangarawa irin kamar daga sama zuwa ƙasa ɗin nan, shine naq'il ma, ruwa na gangarawa. Amma cikin hadisan duka biyu akwai rauni, amma wancan hadisi ingantaccen hadisi ne, alladhi yatakalla fi tariqin nas, hadisi ne wanda yake ruwayar Muslim. Don haka nan wannan shine zai zama to an yi amfani da shi. Don haka dai a kiyaye yin bayan gida a hanyar mutane. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa akhraj at-Tabarani annahi an qada'i al-haja tahta al-ashjar al-muthmira wa daffat an-nahr al-jari min hadith Ibn Umar bi sanadin da'af. Yace kuma Imam Tabarani ya cire hadisi da yake gwadawan an hana mutum ya biya bukatarsa ƙarƙashin bishiyoyi, itace, bishiyoyin da yake almusmira, masu ‘ya'ya. In an ce ashjarul musmira, shine bishiyan da take bayar da ɗan ‘ya'yan da ɗan adam ke amfani, kamar me? Gwaba, mangoro, tuffaha da makamancin irin waɗannan, ko kanya, ko tsada, ko dinya ko. To duk irin wannan kada mutum ya yi bayan gida a ƙarƙashin irin waɗannan bishiyoyi ɗin. Wa daffatin nahar jari, da gaɓan ainihin koraman da ke gudu, korama da ke gudu, to kaka yi a gefen gaɓan koraman da ke gudu, ya daidai da abin da ake ce ma matusga na ruwa ɗin kenan. Daga hadisin Abdullahi bin Umar, shi ma hadisin majinginin hadisin dai mai rauni ne. To ko da mai rauni ne dai, idan muka duba malamai hakika sun yi hani game da irin waɗannan abubuwan, saboda hakika akwai cutarwa a ciki idan an yi. Duk abin da za a samu ɗan adam ya cutar da ɗan uwan shi, to shari'ar musulunci ya hana. Allah ta'ala ya samu dace. Kuma insha Allah subhanahu wata'ala nan za mu tsaya, sai idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddara haɗuwar mu a sati na gaba, insha Allah subhanahu wata'ala, sai mu ɗora daga wajen da muka tsaya. Allah ta'ala ya sa mu dace. Alhamdulillah. Min.
Malam, assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan malami, assalamu alaikum. Malam, mutum zai iya shiga cikin kafirci da kawo gyara a cikinta?
Shi ne tambaya. Wani irin kafirci? Wannan shi ne abin tambaya. Ya ce mutum zai iya shiga cikin kafirci ya kawo gyara? Ko shi irin kafirci wanda zai kawo gyara? Sai ka je ka zama to ka zama ka ɗaura cross saboda ya zama to ka ce za ka kirayi ‘yan Kirista zuwa ga addinin musulunci, ko ka gyara saboda fita da suke tsirara ɗin nan ba daidai ba ne, kai ma sai ka zama Kirista ka ce to fita tsirara ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Amma in a irin fassarar nan na mutane da suke kallo, kamar misali a ce gwamnati a yanzu system ɗin, kamar misalin Najeriya, ayin multi-religion ce, Suna bin tsari ne na secular system ne. Ma'ana kenan Najeriya multi-religions ne, ita ba ruwanta da wani addini da ta riƙe. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma tsarin da yake gudanar da Najeriya, dokokinta constitution ne, ba qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba ne. To mutum yana iya yin aiki ya shiga cikin gwamnatin domin ya kawo gyara. In a irin wannan ne ya halalta. Zafin kai ya ɗibo su wanda ya zamanto suke kafurta mutane akan wannan da nassosi barkatai wanda yake halalta wa musulmi ya yi aiki a ƙarƙashin gwamnatin kafirci. Nassi ƙarara kai tsaye, kuma tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gwamnati ce ta kafirci, gwamnatin ma ba irin ta kafircin Najeriya ba, wanda ta yarda cewa Allah ma guda uku ne, Allah uku ne, ta yadda da ma akwai Allah ma na da ɗa, gwamnatin da take yarda da Allah na da ɗa, amma ya halarta a yi mulki, a yi aiki a cikinta. Kaga idan irin wannan ne, kar ka ɗibi irin wannan zafin kan sai ka faɗa hanyar hawarijawa. Ya halatta za ka iya aiki a ƙarƙashin wannan gwamnatin, kuma za ka iya yin aikin da za ka kawo gyara ma addininka ko taimako ma addininka daidai gwargwadonka. Idan fasadi ne, ka kawar da daidai gwargwadonka. Daman ba a ce ka zo duniya ka kawar da dukkan wani fasadi ba. Ina fata mun lura. Saboda haka za ka iya shiga ciki don ka kawo gyara daidai gwargwadonka. Abin da kai shi kenan. Yanzu ɗauki misali dimokuraɗiyyar nan, ai dimokuraɗiyya tsarin ba tsarin musulunci ba ne, amma a ƙarƙashin dimokuraɗiyya ko mu muna cin gajiyan dimokuraɗiyya ta hanyar taimaka ma addinin mu. Yanzu a yanzu haka a cikin garin Bauchin nan ba a sai da giya. Da kuwa ana tallan giya kan cross ɗin nan, da ka je ka samu ƙaton signboard ne wanda yake na tallan giya, ba haka ba ne? Yanzu kana ganin shi? Wannan kadai ba mun fari ba ne haka. Sayar da giyan kuma da ana ga mutum ya an yanzu wucewa da giya ma daga nan su zo su crossing ma ya zama to sai an lulluɓe ta, sai dai a tafi da ita a ɓoye. Kuma duk wanda ya bayyana sayar da ita ana zuwa a je a kamo. Je ko shari'a commission da ga yadda ya zama to aka tara, ba ku tattara ba, an tattara su. Kaga wannan shi ma wani abu ne wanda yake yanzu irin abin da ake gudanarwa a shari'a commission kawai, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, na wajen gyaran aure tsakanin mutum, hatta waɗanda ba musulmi ba wallahi sukan tafi shari'a commission don neman hakukuwansu. Ne ya kawo ta? Dimokuraɗiyya ne. Ta ƙarƙashin haka wani ya gano aka yi wannan abu. Sai ka kawo daidai gyaran abin da za ka iya yi, in kai kuma sauran alhamdulillah. Idan ana fasadi guda 100, idan ka shiga ka kawar da rabi, kaga dai ka rage. Saboda haka idan wani ya zo shi ba zai kawar da abin da kai ba ne, in ya ƙara kaga ya rage, an ce ɗaya kenan. Saboda haka sauran 99. To bakin abin da ake buƙata kenan. Ta yi zaman ta mutum ce to wani irin gwamnati ce wanda ya zama to gwamnatin Najashi. Gwamnatin Najashi. Najashi mutum ne wanda yake mumini, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai je ba ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Najashi ƙasarsa su Sayyidina Usman dan Affan, su Ummu Salama, su Abu Salama, su Ja'far dan Abi Talib da sauransu, dukkan sahabbai na farko farko as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, su ne farkon hijira ƙasar Najashi suka je. Kuma shi ba musulmi ba ne, gwamnatinsa ba musulunci ba ne, annabi ne ya ma shi a tafi can Habasha. Allah uku ne. Da ya aka zo da aka karanta masa ma alqur'ani, da Ja'far dan Abu Talib ya tashi karanta masa, ya ce ku gaya ma abin da manzon da yake yi, ya tashi karanta masa, ya karanta masa suratu Maryam. Da ya ƙare yana kuka, yana kuka, ya ce wallahi Isa dan Maryam bai ƙara, akwai suwaki a bakin sa, ya ce bai ƙara kwatankwacin haka akan abin da ka zo da shi ba, abin da kake faɗan nan gaskiya ne. Shine har Allah ta'ala ya saukar da aya ya ce wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Amma ya tara cabinet ɗin shi, ministocinsa da mutanensa da suke mulki a ɗaki, ya rufe, ya ci aka kukkulle ko ina da ina. Ya ce yanzu me yasa ba za mu musulunta ba, ba za ku karɓi musulunci ba?
Wannan annabin nan da ya zo da waɗannan mutane, wallahi annabi ne wanda an yi bushararsa, kun sani a cikin littafi. Nisa ba za ku karɓi wannan addinin musulunci ba. Ba sai haya gaga ya za su cinye, suka ce don haka ka tara ma za a ce to a da ku ya kuri, ku ya kuri, daman na zo in gwada ku in ga imanin ku ne, saboda haka ni ma akan abin da kuke kai ni ma nake kai, saboda haka ya suka faɗi ma suka gaishe shi tukunin suka fita. Najashi shi ne wanda bayan ya imani ya ɓoye imaninsa a haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rasu ma annabi ne masa sallah. Shi ne farkon wanda aka samu salatul ga'ib da kake yin salatul ga'ib, shi ne farkon akan sa aka sunanta salatul ga'ib. Amma manzon Allah ya san irin mulkin da yake yi, annabi bai ce tun da ka yi imani ka tuɓe ka tashi ka fita daga cikin gwamnatin kafircin ba. Kaga da sai annabi sai ce fito daga cikin wannan gwamnatin dawo wajen mu, sai annabi ya bar shi ya tabbatar da shi akan mulkin kuma ya mutu. Annabi ma ya ce to dan uwanku ya mutu mumini, ku fito guje mu je a yi masa sallah. Aka fita wajen gari aka yi sahu aka kabbara, shi da shi na Habasha ko manzon Allah yana Madina, annabi ya masa sallah saboda can Habashan ma ba wani musulmin da zai masa sallah. Kaga kenan a sai yin aiki a cikin gwamnatin kafirci, da an ce Najashi ya tafi to wane ne zai dawo kai? Wani kafirin da zai kori musulman ya fatattake su ya ce ku fita ku bar min ƙasa na, tunda shi har an kawo masa hadiya ma kuɗi da sauran kayayyaki da sauransu daga wajen Qurayshawa, su Abu Sufyan su Abu Jahil sun tara kayayyaki gashi nan sun kawo masa, suka turo Amr bin Al-As kafin ya musulunta, suka zo da shi ma Najashi saboda ya miƙa sahabban nan a koma da su a je a ci gaba da azabtar da su. Yace ba zai miƙa su ba. Bai amfani ba musulunci ba a gwamnatin kafirci. Ballantana wannan gwamnatin kafircin Najeriya da ta yadda mu gina masallaci, ni da'awa, mu je ma mu kira waɗanda ma ba musulmi ba, waɗanda ba ma musulmi ba, ba ana mu je mu kira su ba, su ba su tashi ce za mu kira wanda ya zamanto ya fi ƙarfin hujja ya bi shi kenan, babu wata matsala. Idan ka shiga cikin system ɗin ka je ka ga wani abu wanda yake na gyara, ka gyara abin da za ka iya yi, wanda ba za ka iya yi ba shi kenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, shikenan. Allah ya sa mu dace, amma kar a yi zafin kai.